أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد بي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna ci gaba da shin manzala yana mantuwa? Manzala maganansa akwai galadu, manzala maganansa akwai waham a cikin magana. Manzala ba wahamu, ba galadu, babu nisiyanu, babu. Duk abin da manzala ya faɗa, kowane hali ya faɗa, manzala ya faɗi maganan daidai ne abin yake, ba canji, babu. Wanda suke tunanin manzala yana da kuskure, wale ya billah, wayannan da yawa sun tafi magana ce wanda ake yi wa al'umman manzan Allah, amma da Allah yana magana ne da manzan Allah, saboda ba wanda yake iya karɓan maganan Ubangiji banda sai na Rasulullah. To saboda haka duk wani saƙo zai shigo ne ta wajen manzan Allah, amma akan al'umman manzan Allah sai Allah ya yi maganan da shi. Za a yi magana ana nufin da shi ne, amma ana nufin al'ummansa ne. Duk wani abin da ka ga aka nasabta shi, wala takun minal jahilina, wala takun minal gafilina, wala takun, duk wayannan, walau taqawwala alaina ba'al aqawili la akhadna minhu bil yamin, duk irin wannan ana intisabin sa ne zuwa ga al'umman annabi ba manzon Allah ba, saboda shine abokin magana Allah. Saboda haka komai yana fitowa ne daga gare shi. Duka in mutum ya duba zai gane haka in ya ba wa annabi darajarsa, amma yana ganin cewa annabi bai kai ba, ainihin ya zamo yana tafiya kenan kamar ina fata na laka fata mubina liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Zambu ummatihi, zunubin al'umma ne, al'umman annabi ne, amma ba wani zunubi ɗaya akan manzo Allah, saboda ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa liyutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. To wannan insha Allah shine muke ƙara neman a gane dan a kuɓutar da mutane daga cikin wannan tunanin. Shikenan, in Allah ya sa ka gane, ka gane annabi baya kuskure, ka gane annabi ba wahamu, ka gane manzala ba galadi a cikin lamarukansa, to an taimake ka.
Amma in har ka ga manzo Allah yana da laifi, ko zai iya faɗa ya mance ya dawo ya sake warwarewa, to an samu garari. Manzo Allah da muka sani ba wannan tare da shi, wanda dai ake nufi al'umma. Faslun fi raddi ba'd al-itirabati, raddi akan babin itirabat, bijirinta na wasu abubuwa, washubahi da shubha, kasawihi sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan za ku gane kasawihi kaman rafkanuwa manzala, an nasabta shi zuwa ga manzala ne, amma abin da ake nufi wani annabin. Yanzu an san a ƙa'ida abin da malamai suke cewa, idan kana sallah kana yawan kuskure a sallah, sallanka ƙabli na kama ka, ba'adi na kama ka, a wajen 'yan gari suna gani ba gwani ba ne masallacin, amma a wajen fuqaha'u suna ganin sallan da Allah ya karɓa kenan. Saboda shi shedan ya same ka, in dai shedan ya same ka, in ya gama da kai to ba ruwan shi da kai. Amma lokacin da shedan ya ke kai ma hari, kana gyara da wannan, kana gyara, to wannan shi yake nunawa inna shaidana la yadkhulu baitan khaliyan, baya shiga gida khaliyan sai dai in fihi alamatul iman. Imani ina cikin lamarin, to shine zai dinga kai hari. Daga shedan ya kai ma hari, to yana akwai wani abu a wajenka, amma in ya ribace ka ba ruwan shi da kai, ya gama da kai. Saboda haka sawi sallallahu alaihi wasallam fi salati, rafkanuwan manzala cikin sallah, au qauli Ibrahima, da faɗin manzala Annabi Ibrahim, inni saqimun, faɗin da ya ce inni saqimun. To saqamu wanne yaya abin yake? Kaga abin da zaka duba sai ka ce Annabi Ibrahim ya faɗi magana kuskure, haka da ka ci. Saboda inni saqimun ba bai yi rashin lafiya ba, ya ce ba yi da lafiya. To za mu bayyana ga dalilin da ya sa isharan yadda take komawa kan wasu daga cikin ummatihi, ba Annabi Ibrahim ɗin ba. Fahim kulta, idan ka ce fama ma'ana qawlu alayhi salatu wassalam fi hadisi sahwi allazi haddathana bihi faqihun Abu Ishaqa Ibrahim bin Jafar qala haddathana al-qadi Abu al-Asbagh bin Sahl حدثنا حاتم بن محمد حدثنا أبو عبد الله بن فخار حدثنا أبو عيسى حدثنا عبيد الله حدثنا يحيى عن مالك عن داود بن حسين عن أبي سفيان مولى أبي ابن أبي أحمد أنه قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول. أبو هريرة yana cewa sallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salatul asri, manzo Allah yayi sallah sallar la'asar, fa sallama fi raka'ataini, ku ji rikicin, sai ya sallama a raka'a guda biyu. Manzo Allah fa qama Zuliyadaini, sai Zuliyadaini ya tashi, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, a kusiratis salatu, sallan nan an maida ita ƙasaru ne, amnasita, ko kuma kamance ne? Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗaya da ya kasance. Sallah ba ta zama ƙasaru ba, sannan kuma bai mance ba. Amma ya kai sallama a raka'a biyu. An gane? An fahimci magana?
Ya manzo Allah ya sallama a raka'a biyu, kuma bayan sallan nan la'asar raka'a huɗu ne. Tunda aka yi sallama a raka'a biyu, to ɗaya daga cikin biyu dole in a irinmu ne wani abu ya faru. Amma in a siffa ne na nubuwa, ana son a nuna wa mutane ne yaya za a yi, tunda abun an kawo gaba da ake son a nuna wa al'umma saboda su ɗauki karatun daga nan. A ɗauki karatun daga nan. Wannan maganan shine dalili. Lokacin manzala ya yi sallama raka'a biyu, wannan shine dalilin yin magana a cikin sallah. Da kafin farkon musulunci ana a cikin sallah ana yin magana sosai. Manzo Allah ya dakatar. To dakatarwan ba lokaci ɗaya ne aka dakatar ba. A zamanin musulunci, lokacin da aka fara shiga musulunci, giya yana daga cikin lamarin sahabban manzo Allah da yawa. Manzo Allah bai hana su shan giya ba. Ana shan giyan baina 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 baina, har sai da ya kai lokacin da aka nemi Allah ya ba da waraka cikin halaccin giya, halal ne ko haram ne. Sai na Umaru ne ya tsokanar wannan. Ana fahimta? An yadda a yi sallah a sha giya kai tatil kafin zuwa sallar lasar kawari, sai kai sallar azhar ɗinka. Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ka gani? Hatta ta'lamu ma taquluna. Kaga a lokacin an yadda kenan. In baka sani ba, baka san abin da zaka faɗa ba, kar ka sha. Amma in ka san abin da zaka sha, ka watsake, ka zamo sahu, ba komai. Har aka zo aka ce to shikenan, ya zamo a ba mu labarin yadda abin zai kasance, a warware abin, aka fitar da shi. To haka sallah, lokacin da ake sallah karan farko, kana cikin sallah zaka dinga magana dan uwanka, shi ma yayi magana dan uwansa. Kuna sallah, ana sallah, ana magana. Kaga dalilin samun dumani na kaza da kaza da kaza da kaza kenan. Don addini komi yana lura da wani abu ne. Idan manzo Allah ya yi abu so ɗaya, sunan shi sunnatun gairu mu'akkadin. Idan manzo Allah ya yi abu ya yawaita, to sai a ce wannan sunna ne mu'akkada. Haka abubuwan da ake gane a cikin addini yadda yake. Wannan sai ya zamo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka, sai aka ce to shikenan, waye Zulyadaini? Wani mutum ne kusan a wannan lokacin ne sunan shi ya fito, kuma kowa ya san shi. Ya tambaya, a kusirat salatina ya Rasulullahi amna sita, sallan mu an mai da shi ƙasar ne ya manzo Allah, ko kuma kamance ne? Sai manzo Allah ya ce ba ɗaya. Kaga magana nawa? A kusirat salatuna ya Rasulullahi amna sita, sallan nan an mai da ita ƙasaru ne ya manzo Allah, ko kuma kamance ne? Manzo Allah tambayan da aka yi a cikin sallah kenan, sai ce ba ɗaya. Magana nawa? Biyu. Sai sahabai da ya ce ba ɗaya, sai manzo Allah ya tambayi sahabai ya ce hal sadaka Zulyadaini? Zulyadaini ya yi gaskiya cikin abin da ya faɗa? Nawa? Uku ba? Haka ne ko? Aka hal sadaka Zulyadaini? Zulyadaini ya yi gaskiya?
Sabai sai suka ce eh, yayi gaskiya ya Rasulullah. Wannan shine magana huɗu. Hudu ne ko biyar ne? Magana biyar ne. Maganar Zulyadain da farko, a kusirat salatuna amna sita ya Rasulullah. Da an mai da sallar kasaru ne ya manzo Allah ko amince ne? Sai manzo Allah ce ba ɗaya. Sai Zulyadain ne sake magana ya ce labudda akwai ɗaya. Eh, labudda akwai ɗaya cikin biyu. Sai manzo Allah sai ce wa sahabai, shin Zulyadaini maganarsa gaskiya ce? Sai sahabai suka ce na'am. Wannan shine magana biyar baya ɓata sallah. Kaga gashi tambaya ake yi, amma an shigar da wani fiƙihu ne kuma. An shigar da wani fiƙihu ne. Ashe magana biyar ba za ta ɓata sallah ba, amma maganan shi ma ba ‘yan uwa ba, kar mu haɗu haɗuwan jahilai, kowa wannan yana magana a ba haka ke ba. To a nan sai manzala ce wa fi riwayatin ukura ma qusiratu salatu ma nasitu, sallar ba ta zamo ƙasar ba kuma bambance ba. Alhadis bi qissati fa habara bi nafil halataini, sai aka kore duk halayen guda biyu. Wana ha lam takun, bata kasance ba. Wa karkana ahadu zalika, sai ya ce a ɗaya daga cikin biyu haka ya faru, kama kala Zulyadaini, kaman maganan dai. Faƙar kana babu zalika ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah dole wani abu ɗaya daga cikin biyu ɗin nan ya faru. Falam ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai. Anna lil ulama'i, malamai fi zalika ajawbatun, akwai amsoshin maganganu daban-daban akan wannan. Ba'dha bi sadadil insafi, wasu sun faɗe shi a dacewa cikin adalci. Wa minha ma huwa bi niyyati ta'assuf, akwai wanda kuma da niyyar ta'assufanci. Wal itisafu, wa ha ana aqulu, ni kuma me zan ce, amma ala qawli bit tajwizi wahmi, kace wa wannan magana akwai ja'izi ne cikin manzala yayi mantuwa. Wal galadu, a ce manzala yayi galadi ne. Wahamu kaman shi wahamu kaman tuntuɓen ƙwaƙwalwa ne, abu ne ka faɗe shi baka san ka faɗe shi ba, shine kaman wahamu. Galadi shi kuma shi ma yana zuwa kusan kamanni ɗaya ne. Fi ma laysa tariqahu min qawli al-balag, wanda ba hanyarsa ba ne na faɗa wanda yake isa. Huwa allazi zayyanahu, haka ne, shine wanda muka mai da shi min qaulaini, daga cikin zartuka guda biyu. Fala itirada bi hadha alhadisi wa shibhi, babu itiradi ga wannan hadisi da makamancinsa. Abinda hadisin ya zo, yadda malamai suka yi maganganu, maganganun kowa ya ɗauka. Kaga a sallah sujudul badi me yake sa a yi ziyada, me yake sawa a yi shi ƙara wani abu sallah, me yake sawa a yi ragi, me yake sawa a yi? To idan ka rikice, in ka rikice ƙari ko ragi, sai na faɗi ma tana cewa a yi baɗi ya yi, saboda ƙari ko ragi. Ƙari idan ka mance ka ƙara, Abinda zai ba ƙabli zai kama ka, ragewa badi zai kama ka. To idan ka rikice ga baki ɗaya an kai badi yayi, amma idan ka san abun, in ƙabli ya kama ka, ka fita ka bar masallaci, ka fita waje, sallar ta rushe gaba ɗaya. Wannan guri a nan ne ake gane malami, ba a sallah ba. Sallah kowa ya zo ya ta yi, in ka yi nasara ka sha shi kenan. Eh, in ka yi nasara ka sha, iya hawa motan ɗangoyin ranan da in ya aka saya mar mota, yana hawa mashin ya koma mota, in ya tafi wuce, in ya dawo sai ce ashe abun ma ba wahala, ya sha. Ka san an yi nasara da an kai. To amma ya san ƙa'idan abin da ke ciki, ya san ƙa'idan tukin. Saboda haka left and right zai iya yin overtaking ko ta dama ko ta hagu, bai damu ba, shi ne ya je garin da yake nufi. Amma ƙa'ida akwai faɗuwa. To wannan gurin wajen sanin me ƙabli me badi, a nan ne bala'i yake a cikin sallah. Rashin saninsa gurin rikici kenan. To idan ƙabli ya kama ka kai badi, ko badi ta kama ka kai ƙabli, to sai a koma, sai ka tafi muɗawwalat. Muɗawwalat ƙananan bincike ba za ka iya ganewa ba. A ƙa'idan sai da tuna Aisha, kusan duk sallar mutum ma ya kamata ya mata badi, saboda ba za ka iya yin sallan ba ba tunani a cikin zuciyarka, illa nadiran. To saboda haka shi yasa wasu malaman suke faɗa nawafilu da ake yi gaba kida, ai su ake haɗuwa ake tattarawa a cika maka sallanka na farilla da ita, duk a cikin irin wannan mizanin. To amma mizanin ka gane abin da zai ce menene ƙabli. In ka duba wajen ƙablin za ka ga an harhaɗu a cikin ahkamu daban-daban, an tsefe amma an haɗu da yawa. Kaga misali lokacin da za ka bayyana karatun sallan lasar sai ka ɓoye, bayyanawa ne sai ka ɓoye. To daga bayyanawa ka ɓoye karatun, to karatun ƙabli ne ya same ka. Wajen ɓoyewa sai ka bayyana, kaga baɗi ta same ka. Za ka ga ana shiga ana fita, ana shiga ana fita. To wajen da za ka zo in duk abin ya rikitar da kai, kaga omanistan kahu shakkun. Idan kokonto ya rikitar da kai, ya za ka yi? Badi badi ne za ka yi, don ba adin an fi saninta. Wancan ta fi guduma. Eh, ƙabli tana da guduma ƙwarai da gaske, saboda ita tana rusa sallah ga baki ɗaya. Lasiya ma sunan da ka bari ya kai uku. In na ka bar abubuwa guda uku, amma kaga badi ita ko da walau ba da amin, ko bayan shekara ne, in ka tuna za ka je ka yi alola, ka zo ka sunkuya, ka yi sujudi biyu, ka tahiya, ka ce assalamu alaikum, an jona ma na shekara guda. A nan ne ake gane waye malami a sallah. A nan ne in an rikice. To in mutum kuma ya san wannan abin da na faɗa, shi kuma zai zamo masa sauƙi. Domin akwai muhallin da in kai sujudul badi a mahallin ƙabli, sallan ta ɓaci. In kai sujudul badi a mahallin ƙabli ce ta kama ka, sallan ta ɓaci. To amma in ka ɗauki badi ne ita kai Ita kuma ba ta ɓaci gaba ki ɗaya, ba yiwuwa. Akwai sauƙi? Akwai. Akwai. Ka shagen waƙe ko? To haka abin yake. Amma wa ma'ala mashabin, a mashaba ma ya manau sawa, abinda yake hana sawu wani siyan da mantuwa fi af'alihi jumlatan, a cikin aikin manzo Allah baki ɗaya. Wayara yana gani annahu fi misli haza, a cikin wannan amidun li suratin nisyani, yayi ne ga suran mantuwa da gangan manzo Allah, amma a suran mantuwa liya sunna, dan manzo Allah ya sunnanta wani aiki. Ba shi yasa ya ce ma qusirat wa ma nasitu, ba kasaru ba ne kuma ban manta ba. Fa huwa sadiqun fi habari, yanda manzo Allah ya faɗa haka ne. La'annahu lan yansa, domin manzo Allah ya faɗa lan yansa, bai mance ba, wala qusirat, kuma sallar bata zama kasaru ba. Walakinahu ala hadha alqawli, abu wannan magana ta ammu da hadha alfi'li, manzala da gangan yayi fi hazi surati, a wannan sura, liya sunnahu, dan a nuna maka ka gane ga yadda abin yake. Wanda inda ba a yi hakan ba, ai na fafaɗa, na kawo misalai a baya daban-daban, wallahi masallala. Manzala sallallahu alaihi wasallama gamidiya, ai an ce ba ta yi zinan ba, amma tana son a yi a nuna wa mutane practical, sai ta sallama kanta ta zo ta ce wa manzala ta yi zina. Kuma yadda manzala zai nuna ma, lokacin da aka ce aje a jefe ta, da ta ji dutse sai ta komo tana cewa ban yi zina ba, ban yi zina ba. Manzala sai sahabbai suke cewa manzala ya nemi ya kuɓutar da ke, kin ki, amma yanzu kin ji dutse kina neman ki, wallahi sai mun ƙara saki. Sai gama da ita. Sai da aka zo wajen manzala ya ce ya rasulullah, ai lokacin da ta ji dutse sai tana cewa ban yi ba, ban yi ba. Ya ce me yasa ba ku dawo da ita wajena ba don ku ji sabon ilimi? Me yasa ba ku dawo da ita ba don ku ji sabon ilimi? Da ta zo da wani hukuncin ya sake fita. Kuma na gaya muku, mutumin da ya zo wajen manzo Allah aka kama shi, sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama innahu saraka ya rasulullah, yayi sata. Budan bakin manzo Allah sai ce faktuluhu, a kashe shi. Sai suka ce ya rasulullah, inna ma saraka ya rasulullah, sata fa yayi. Sai manzo Allah ya ce faktuluhu, a kashe shi. Sai sa inna ma saraka ya rasulullah, suna ganin bai ji ba. Inna ma saraka ya rasulullah, ya rasulullah sata fa yi. Ya ce oh sata yi. Suka ce ya ce faƙɗa wuya dahu, a yanke hannunsa. Sai manuna ya ta nuna hukuncin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sai a wannan lokacin bayan an yanke hannunsa, a wannan shekarar manzala ya rasu. Sai na Babakar sai zamo shine halifa. Sai na Babakar sai sake sata a zaman sai na Babakar, sai aka yanke kafarsa mai khalafin. Sai sake sata, sai aka sake yanke ɗaya hannun, Kaga dungulmi biyu kenan da gefe ɗaya. Sai sake sata. Sai Sayyidina Abubakar ya ce to mun gane. Ya ce a rasulu alamu, manzala dama hukuncin da yake nufi kenan, dama tuntuni hukuncin sa kisa ne, ba mu gane ba. To kaga sai yanzu da suka gwada sai hukuncin fito hukuncinsa kisa ne kawai. Irin wannan, daga cikin irin wannan hukuncin shine wanda ta zo manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ba wa kanta ga manzala, manzala ya kawo da kai. Ta ce ya rasulullahi baka ji ne ba ne, na ba ka kaina. Sai ce da Allah cikin ku akwai wanda yake santa? Ce eh ya rasulullah. Kawo sadaki a bata kawai. Ai ce ai bayi da komai. Manzala ce ko da bakin zobe ne, bakin ƙarfe ne na zobe, ba ne a bata. Ce ya rasulullah ba ni da shi. Ya ce wani wacce sura ka haddace a alƙur'ani? Sai fada. Sai ce ka karanta mata wannan suran misali a matsayin sadakinta. Da za a bari in bai yi ba, dole sai ya yi zina da ita, dole sai ya yi zina da ita. To da a yi zinan gara a haɗa a tsare abin. Wannan shine irin hukuncin manzo Allah. Iri na irin kayar batsula, irin hukunci ɗaya za ka zo ka ɗauka da na manzo Allah da yadda ake yi. To abin da waɗansu suke ɗauka kenan, kuma ba haka ba ne. Misali, duk wannan ku dinga gane irin yanayin yadda annabi Muhammadu yake. Wallahi tallahi ba yadda za a yi a haɗa annabi Muhammadu da wani, babu shi wallahi. Kuma duk mutumin da yake da ɗan a cikin zuciyarsa yana da wani tunani, yana da ganin to wallahi tallahi ya fada kwata wallahi. Saboda baya yiwuwa haka, baya yiwuwa. Annabi Muhammadu annabi. Misali, an tafi da waɗansu al'umma wajen Najidu, akwai wanda suka zo suka musulunta. Da suka zo suka musulunta, sun zo wajen manzala ne suka ce a ba su makaranta don aje a karantar da su addini. Manzala yana sane, sai da aka zabo 70. Wannan kusan yana daga cikin dalilin hada alkurani a duniya. 70 aka tura gaba ɗaya, aka je aka kashe su. Su 70 ɗin nan mahaddata alkurani ne. Akwai wanda suka haddace ƙur'ani izbi 40, akwai wanda suke da izbi 30, akwai wanda suke da izbi, dukka mahaddata wanda suke malamai ne a zamanin mazal, duka baki ɗaya aka tarkata su, aka kashe su, aka zuba su a cikin rijiya. A lokacin abin mamaki, musulman da suke duniya mahaddata alƙur'ani, mahaddata alƙur'ani kwata-kwata manzo Allah ya bar duniya ya bar guda tara ne, tara ne. To su wahabiyawa a tunaninsu, inda annabi ya san gaibu, me yasa bai hana ba? Inda annabi ya san gaibu, me yasa bai hana ba? Tunda malamai ne kuma zaɓe ne aka same su, kuma a lokacin ƙur'anin bai gama duniya ba, ma rubuta alƙur'anin ba. To ma'anan abun yadda ya kamata mutum ya duba ya gane, manzala zai yiwu in ba ta wannan hanyar suka mutu ba, Maybe za su iya yin ridda, an ba da zaɓi. Amma in suka mutu ta wannan hanya duk 'yan aljanna ne. In aka bar su kuma suka rayu za su samu tuntuɓe watakila, wallahu alam. Ba wai na faɗa ina nufin na ci, amma irin sanin annabin, yadda annabin yake. Saboda haka tangaran manzala yana sane, aka je aka tura su a aljanna gabaki dai suka je su yi jira, su jira mu kafin mu zo. Wannan da sanin manzala tangaran. In mutum ya ce ya kasa ganewa, sai a duba Uhudu. Ai yaƙin Uhudu an yi mafarkai, an ga duk abubuwan da ke faruwa, an ga me zai faru, ko manzala ya sani. Manzala ya nuna a tsare abin, aka tsare. Lokacin da aka zo aka gaya wa manzala, Abu Sufyan suka turo cewa suna son lallai za su zo su ɗauki fansa a Uhudu, za a haɗu a nan Uhudu. Manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi, sai je ɗaya daga gidan sahabin manzala, ya ce masa, kaji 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 kaji, ga wata wasiƙa an turo, amma a bar abin kar a yi magana, a bar magana kar a yi magana. Matar tana gefe ta ji. Bayan mazala ya fito, sai ta zo ta samu mijinta, ta ce, na ji abin da mazala kuka yi, an turo wasiƙa ne za a haɗu a Uhudu, na ji ba kwa son a sani. Sai ya ce, ke to kar a ce na yi munafunci, wallahi sai mun je gaban manzo Allah. Shine ta so ta zo mu je gaban manzo Allah ki faɗi abin da aka yi, kar ya zamo a ce na ci amana musulunci. To wajen zuwa faɗi maganan shine sai abu ya bayyana. Ashe wasiƙa aka turo za a yaƙi kaza da kaza, to muna tsoron su ne, muna tsoron su ne, kaza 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 kaza. Har sayyidina Hamza sai da ya amsa. Manzo Allah ya shiru bai ce komai ba, duk yana sane da abin da ana cikin magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aje mana, ai kaza ai kaza ai kaza, kowa zuciyarsa dama ya suka kare da mu, balle yanzu bayan mun yi ƙarfi, mun yi kaza mun yi kaza. Sai manzo Allah sai shiga gida. Yana shiga gida sai manzo Allah ya shirin yaƙi, sai fito. Yana fitowa sai wani ya ce masa, yanzu za ku sa manzo Allah ya je yaƙin da bai yi niyya ba? Sai aka sun koyar da kai, ya Rasulullahi, to ai ya kamata a je a cire kayan. Manzo Allah ya ce, tun da aka daura wallahi ba abin da zai koma da mu. Mun fito sai dai abin da Allah ya shirya ya aikata. Lokaci yayi. Kuma a mafarkin sai na Hamza yana daga cikin wanda zai mutu, kuma sai na Rasulullah ya sani. Ya sani. Ya ce aje, shine dalilin wa qad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqahu wa qad ra'aytumuhu antum tanzurun. Shine wannan rikicin abubuwan ya kawo. To irin wayannan abubuwa barjak suna nan a cikin irin ilimin Annabi Muhammad, suna da yawa a cikin ilimin manzo Allah. To idan mutum ya ɗauki ka iya tunaninka kana zaton abu nan kusa ne, manzo Allah ya wuce nan. Duk inda kake tunani manzo Allah ya wuce nan. Shi manzo Allah ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, amma ba wanda ya kai shi balle daidai da shi, babu. Eh, Allah ka taimake mu. Anan yana cewa manzo Allah gaskiya ne duk lamarinsa.
Limani tarahu mislahu wa huwa qawlun marghubun, wannan magana ce abun kwaɗayi. Wa naskuruhu fi mawdi'ihi, za mu faɗi maganan akan rashin mantuwar manzala da wahamu da galadu. Wa ma ala ihalati sahwi alaihi fi aqwali, ya halatti sahwi na manzala cikin zantuka da tajawizi sahwi, da cewa ya halatta a yi rafkanuwa a zamanin manzala, a kan manzala, fi ma laisa dariqa hul qaul, cikin abin da matafiyarsa ba qaulun ba ne, kama sanaskuru faqihul ajawi, fiqhul ajawi ba, yanda fiqhun nan na amsa fatawa zai baka ga dalilin abubuwan da yake sa ayi. Minha, daga ciki, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzala ahbara an itiqadihi wa namiri, ya ba da labari itikadinsa da damirinsa. Amma inkarul qasaru, inkari na qasaru, fa haqun, gaskiya ne, wa sidqun, kuma gaskiya ne, batinan wa zahiran, baɗini da zahiri. Wa man nisyanu, shi kuma nisyanu, fa habar sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ba da labari an itiqadi, ga itiqadinsa, wa annahu lan yansa fi zanni, manzo Allah ya ce ban mance ba cikin zatona. Fa ka annahu qasada al-habara bi haza, kaman yana nufin labari ne da wannan an zannihi, ga zatonsa, wallan yandiq bihi, ko da bai faɗa ba. Wa haza sidqun aidan, shi ma gaskiya ce cikin magana. Wajen sani, fuska na biyu, anna qawlu, faɗin mazala, walam ansa, ban mance ba, raji'u ila salami, wato komawansu zuwa ga sallama, ai ni sallamtu qasadan, na yi sallama ne da niyya, ina sane na yi sallama. Wa sahautu anil adadi, na yi sahau ne na adadi, ai lan ansahu, ban mance ba, fi nafsi salami, akan dalilin yin sallama. Wa haza mutamilun, wannan ya ɗauki dukkan abubuwa. Wa fi bu'udun, amma yayi nisa. Wajen salis, waje na uku, wa huwa abaduha, shine mafi nisa, ma zahaba ilaihi ba'dhum, abin da shashin malamai suka tafi, waina itimalu al-lafzu, ɗaukan sa na lafazi, min qawli, daga faɗin sa, kullu zalika lam yakun, dukkan bai kasance ba, ai lan ya ce mala ƙasar wa nisyan, manzo Allah ya ce ba kasaru, bai ɗauki kasaru ba, bai ɗauki kuma mantuwa ba, bal kana ahaduma, ɗaya daga ciki shine wa mafhumul lafzi, mafhumul lafazi khilafuhu, sabaninsa, ma riwayatul ukhra, tare da riwaya wata sahiha ingantacce. Wa qawlu, shine faɗin da mazala ce, ma qusiratu salatu wa ma nasitu, ba sallan ba ta zamo kasaru ba kuma ban mance ba. Haza ma ra'aytu fi li'aimatina, wannan shine muka gani a wajen shugabanninmu wajen mafi nisa. Fil asali ziyadatu, wa kullu min hazil wujuhi, kowane fuska, mutamil lafzi, ya ɗauki magana ne na lafzi, ala buɗe ba da akan nisan shashinta, wa ta'assub al-akhar minha, da ta'assufi na ɗaya daga cikinsa. Qala al-qadi Abul Fadl rahimahullah, Abul Fadl yana fada, wallazi yaqulu, abin da zan ce, wa yazharu li, ya bayyana, annahu aqrabu min hadhihi alwujuh kullaha, yafi kusanci da wannan fuska gaba ɗaya. Anna qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah, lam ansa, ban mance ba, inkarul lafzi, inkari ne na lafazin, allazi nafahu an nafsi, wanda ya kore da abin lam ansa, ban mance ba, ai inkari ne na lafazi allazi nafahu an nafsi, wannan manzo Allah ya kore kalman daga harshensa.
Wa ankarau ala ghairihi, yayin karin sa ala ghairi bi qawli bisa ma li ahadikum an yaqula, abin da ɗayanku daga ciki yake tunani, bisa ya munana an ya kula ya ce nasitu ayatu kaza, wai ni na mance wata aya a cikin alkurani wa kaza, walakin nusiya, an mantar da ni ba nasitu ba. Kaga mamni lil majhul, nusiya an mantar da ni ne, amma ba na mance ba. Wa bi qawli fi ba'd riwayat al hadith al akhar lastu ansa, ba na mantuwa, walakin ni unassa, sai dai ana mantar da ni, ana mantar da ni. Mantuwan ba irin mantuwanka ba, ba irin mantuwanka ba. Ana son a yi aiki ne aka cusa wannan. Falamma qala lahu sa'ilun, lokacin da mai tambaya ta shi, a qusiratu salata am nasita, sallaka an zama da ita kasaru ne ya rasulullahi ko kamance? An kara kasaruha, manzala yayi inkarin kasarunta kama kana, kama yadda ya kasance. Wani siyanu da mantuwansa ko min qibal nafsi, ta fuskan kansa ne. Wai nau in kana jara shay'un min zalika, idan wani abu ya gudana daga wannan, faqan nusiya, a mantar da shi ne, hatta sa'ala gairu, har ya tambayi waninsa. Kaga ya ce haka ne tambayan da yi, to wannan haka ne, wannan shine kaga ne, hatta sa'ala gairu fata haƙaƙa, sai ya tabbatar annahu nusiya, an mantar da shi ne. Wa jara alaihi zalika, sai aka samar hukunci liya sunna, dan ya zamo sunna ne cikin wannan aikin. Fa qawlu ala haza, faɗin da yayi akan haka, lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba mai da shi ƙasar ba. Ai kullu zalika, duk wannan lam yakun, bai yi ba kenan. Sirqun, maganar da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Wa haqun, maganar manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Lam tuqsar wa lam yansa, ba mai da sallan kasaru ba kuma bai mance ba, hakikatan haka abin yake. Walakin nahu, sai dai shi nusiya. Karatun yana daure ko? Eh, akwai bambanci da ansa da nusiya. Mamni lil majhuli. Nusiya an mantar da ni, amma me yasa aka mantar da ni? Li a sunna. An mantar da ni ne dan in sunnantar, dan wani abu ya fito daga cikin sunna a gane. An gane? Allah ya sa. Wajhul akhara istasartu min kalami ba'd al-mashayi, na fito da shi daga cikin maganan shehunai. Wa zalika annahu qala, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah kana yasu, yana yasu, yana mantuwa, wala yansa, amma baya mancewa. Kaji wani larabci? Eh, yasu yana mantuwa, amma wala yansa, amma baya mancewa. Haka larabcin. Eh, walizalika, saboda wannan maganan, nafa an nafsi nisiyana, saboda haka manzo Allah ya kore mantuwa a kansa. Eh, ka gani, Yusuf ana mantar da shi amma baya mancewa, shine ma. Waye malamin sa ne? To waye ke mantar da shi din? Ba Jibrilu ba.
Ba Jibrilu. Wane halitta? Wannan ka gane ƙarfin, ka ga wannan maganan? Sai a yi tsallen da ya aka yi. Fahimtarsa kawai ka gane yadda abin da ake nufi ya su walayensa. Ana mantar da shi amma shi baya mantuwa. Sai ka duba ƙwaƙwalwanka sai ka ce ya abin haka, haka abin yake. Eh, ya abin yake, haka abin yake, kuma hakan yake. Annabi kenan. Saboda haka gagara ba daune shi. Wa ujire alaihi zalika, an gudanar masa da wannan ne liya sunna, dan ya sa muku ku gane meye sunna. An gudanar da shi ne dan ya gane da ku meye sunna. Fa qawlu ala haza, faɗin sa lam ansa wa lam tuqsar, ban mance ba kuma ba mai da sallan ƙasar ba. Ai kullu zalika lam yakun, da abin da na fada lam yakun, ba ɗaya daga ciki. Sidqun gaskiya ne, wa haqun kuma gaskiya ne. Lam tuqsar wa lam yansa, ba mai da sallan kasaru ba kuma bai mance ba. Haka ne. Fakana a na koma bayani shi ko kana yasu wala yansa, li'anna nisyana, domin mantuwa gaflatun, gafala ne, mantuwa gafala ne. Annabi kuma ba gafili ba ne. Wa afatun kuma laifi ne mantuwa. In dai Allah zai turo annabi a ce yana mantuwa, bai cika ba. In dai Allah zai turo annabi ya yi mantuwa, bai cika ba, domin gafala ne. Kuma Allah yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun, bima'ana lasta gafilan, lasta gafilan, kai ba gafili ba ne. Saboda haka aka samu fidana. In aka same shi da mantuwa, an same shi da aibi. Aibi ya faru a wajen manzo Allah, kun ba aibi a wajen manzo Allah. An gane? Wasau shi rafkanuwa innama huwa shugulun, wani abu ne yake kaman tuntube ne, wani shuguli ne. To jama'a, anya ma gaskiya mun gode wa Allah, wallahi tallahi mun san manzo Allah. Wallahi, wallahi, wallahi mun san manzo Allah. Sanin da ake yi na rashin sanin sa shine sanin. Al'ajizu an darkil idraki idraku wal bahs fi zati lahi ishraku. Idan ka ce kayi kayi ka san manzo Allah baka san shi ba, to ka san shi. Level din haka ya kamata. Kayi kayi ka san shi, in baka san shi ba to ka san shi. Amma in ka zauna ne dan ci ma zaune, to ba abin da zaka sani. Shi yasa kullum abin da muke nasara da shi, salatan tu'arrifuna biha, Allah ka sanar da mu annabi. Kullum karatunmu na duniya a cikin wuridi sai mun roƙi Allah salatan tu'arrifuna biha iyahu, Allah ka sanar da mu waye annabi. To kuma Allah kullum maruziqa du'a lam yuhrimul ijaba. In dai za ka roƙa to kuma sai an baka abu. Eh, in dai ka roƙa, in ba za a baka ba sai a hana ka roƙon. Haka ne. Abin da yasa na ce, wato na mu shigo da karatu, wani karatu cikin karatu ne. Wato Hadaran Ahmadu. Ahmadu nan, Ahmadu hadaratu damsu al'amani. Annabawa ulul azmi na rusuli ba sa idrakin Ahmadu. Ulul azmi min rusuli ba sa idrakin sunan manzon Allah Ahmadu, baya yi ba. Shi kadai ne, gurinsa ne. Wannan halaran na Ahmadu shine yake karɓan komi daga Rabbul Izzati. Komi da halaran Ahmadu yake karɓa, sai sakarwa Muhammadu. To sakarwa Muhammadin, to in kuwa halaran Ahmadu za ta yi mantuwa, to annabin bai kai annabi ba. Saboda wannan halaran ita take sakewa Muhammadu, shi kuma Muhammadu shine kaunu kaf suke ƙarƙashin hukuncinsa. Daga sunan Ahmadu, Muhammadu, to wannan Ahmadun hadar ɗamsawal amani. Hadaran Muhammadu shine ake idraki, ake kallonsa. Shi yasa Jawharatul Kamali matsayin Ahmadu ne, Salatul Fati Muhammadu ne. Abin da yasa kaji na ce mun gode, mun san annabi, eh, akan wannan nake magana. Ba ma maganar ba za ta iya ba wani abin da wallahi ba harshen magana, wallahi ta killu suduru. Eh, saboda to haka dai kawai, eh, haka, eh, haka abin yake. Eh, duk wani abu kaga halarorin Allahu Akbar. Ne dai ai ta shafa nu. Amma dai haka abin yake. Yawa, abin da zai zo maka hadaran Muhammadiyya, hadaran haƙiƙatul Muhammadiyya, haƙiƙatul Ahmadiyya, haƙiƙatul Muhammadiyya buruzi ne, shi hadara ne wanda yake bayyana. Shi yasa zaman manzala a Makka ai a siffan Ahmadu yake, abu yake, ai ba a san shi ba sai da ya buruzi ya dawo Madina. Ahmadu ne, bin rikicin Ahmadu ne, amma yana zuwa nan sai komi da komi aka gane. Haka ne, haka ne. Ya Rasulullah. Allah ya ba mu fahimta kawai, Allah ya ba mu, Allah ya fahimta da mu. Ba zai yi ba, ƙala, fakana nabiyu ya sufi salati, a ce manzala ya sufi salati wala ya gafulu anha, yana rafkunawa cikin sallansa, ana rafkanar da shi cikin sallansa, amma baya rafkanuwa cikin aiki. Kun san duk sauran da zai cije ka sai annabi ya ce sauro in dai cije ka sai annabi sai da izinin manzo Allah. Kiyashi in zai taba ka, kai duk wani abin da zai taba ka, to in annabi mai mantuwa ne, duk wani arziki na Allah gabaki ɗaya a hadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan halaran ne, daga wannan hadaran ne. Ba wani abu, ba wani abu.
Qalla aw jalla, komin kankantarsa, komin girmansa, illa min tati ri'ayatar Rasulullahi. Manzo Allah shine yake lura da shi. Manzo Allah ne. Manzo Allah ne. Ayi handi over na komi da komi, duk wani abin da ka san Allah ya yi shi, duk wani abin da ka san Allah yake da hannu akan abin, to Allah ya handi over sa ne ya ba wa manzo Allah. Manzo Allah shine mai zartar da komai, ka sani baka sani ba, ka so baka so ba, ka yarda baka yarda ba, ka mutu ka rayu, manzo Allah ne. Manzo Allah ne. Manzo Allah ne. Kuma duk in ka koma alƙur'ani zaka je yana faɗa maka. Eh, zaka je a in ya tare abubuwan sai ka ji Allah yana ma magana. Sai ce maka ya waye alƙalin alƙalai? Ina ce Allah ne. To amma me Allah ya ce a cikin alƙur'ani? Idan kuka yi rikici, ina za ku ma? Farudduhu ila Allah wa rasul. Rudduhu ila Allah wa rasuli. To wajen wa za a koma? To ila Allah wa rasuli. Amma waye za ka koma? Wajen annabi za ka je. Saboda shine wakilan Allah, shine halifan Allah, shine asalin komi din. Allah ka ba mu, ka sanar da mu. Saboda haka wala ya gafalu anha wa kana yashghulu an harakati salati. Ya shagalansa an harakati salati ma fi sallah cikin sallah shugulun biya la gafalatan anha, shuguli ne na sallah ba. Manzo Allah shine mihrabul wujudi. Wa in kana lirrahmani waladun me a sake fa'ana awwalul abidin ne ko fa'ana? Me yasa ya zama ana?
Saboda shi kaɗai ne halal.
Wa in kana lirrahmani waladun fa'ana awwalul abidin, ba fa'ana ba, fa'ana ni da shi. Akram kallahu, haka ne ko? Ha, to haka abin yake. Ai bai ce ana ba, fa'ana ana. In ka lura za ka kusan tasniya ne. Tasniya ne. To in kuwa ana, to da malan da Rabbul izzati ne. Manzo Allah ne. Kaga awwalu abidin, awwalu abidin, ni ne farkon mai bauta. Awwalu abidin, ni ne farkon mai bauta. Waye na biyu? Allah yake. Zan tsaya nan ko? Faza in ta haƙaƙa ala hazal ma'ana, in ya tabbata a wannan ma'ana, lam yakun, bai kasance ba, fi qauli ma kusiratu salatu wa ma wala nusi wala nasitu fi hulfin fi qaulin wa indi fadina annahu qawlu ma kusiratu salatu, ba mai da sallan ƙasar ba, wa ma nasitu kuma ban mance ba, bi ma'ana atar ban bari ba, allazi huwa ahadu wajhai an-nisyan, ɗaya daga cikin fuska biyu na mantuwa. Arada wallahu alam. Inni lam usallimu min raka'ataini, ban yi mantuwa, lam usallimu, ban yi sallama min raka'ataini daga raka'a biyu tarikan, wai ina nufin na bari li kimalin salati, a cikin sallan bata cika ba ne.
Walakin ni nusitu, an mantar da ni ne. Wala mai kun zalika min tilqa'i nafsi, wala mai kun zalika min tilqa'i nafsi, sani aikin na yi, an sani ne in yi na yi, saboda haka dan wani sirri ya bayyana. Wallahu alam. Hasbil muhaimin wa hasbil waqi. Subhanahu ya faz ma yuwadda wa laysa al-abdu su'amudu. نسير يا نسير يا نسير, فقارادو إنك القدير, أريانا إنك المريد, ولا يكون غير ما تريد. أرى العبيد كيف تهار المريد, وكيف تذله ما زائري, لتنتقي من العدو هنا. لا دم قد بغاوان من الإنان, هبو نكالا ومدرنا لي مدرسولا ومالدي, والتونني سولي وزدني كري. نعم الجليل مرجع وسندا, فسار نصرا غريبا في كل رداء أولاد هذا كفي. أجز بين الدار الضيفة، لا علم ولا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا.
وكيل يا وكيل يا وكيل، أنت الذي تسمع وأقول.
كل الذي طلبت منك أجل.
فإنما أنت المعجل.
يا ربي الماء لك معاصره
وهو الذي فعله ونسى.
لديف سلنا المختار.
وآله وأصحابه الأبرار.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
علي قدر مدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله.